Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga Hannafi, ɗan gidan shahararren ɗan wasan Hausa marigayi Rabilu Musa Ɗan Ibro. Zan so waɗanda suke kallon wannan shiri su isar da wannan saƙo zuwa ga wannan yaro. Amma da farko muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya ji kan mahaifin Hannafi, wato Rabilu Musa Ibro. Ubangiji ya ji kansa, ya gafarta masa zunubansa. Muna roƙa masa Allah ya sa aljannar Firdausi ita ce makomarsa. Na san cewar dukkan mutumin da aka ce mahaifinsa ya rasu, to fa ba shi da buri sama da a ce mahaifin nan nasa yana gidan aljanna. Babu wani wanda zai so a ce da babansa ya mutu wuta ya wuce. Duk waɗanda ya ji labari an ce, inda zai wuyi ya ji labarin babanka bayan ya mutu wuta ya zarce, babu shakka ba zai iya bacci ba, ba zai iya rayuwa wacce take ta kwanciyar hankali ba. To kaga kenan burin kowane ɗa shine ga mahaifinsa aljanna. To amma kuma ta ya za a yi ɗa ya san cewa babansa yana aljanna ko yana wuta? Babu wata hanya da zai iya sanin haka. Sai dai a daidai lokacin da shi ɗan yake da rai, har yanzu yana da buri, ko kuma in ce yana da dama ta ya zama sanadin shigar mahaifin nasa aljanna ko wuta. Kowa riga ya san a addinin Musulunci ɗa yana da tasiri, ko kuma in ce ayyukan da ɗa zai kama daga kan addu'arsa, ayyukansa na alkhairi suna da tasiri wajen ainihin wato jin daɗin mahaifinsa a kabari ko akasin haka. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya mutu aikinsa ya yanke sai ɗayan uku: sadaka mai gudana, wato ainihin ilimin da ya bari ake amfani da shi, ko wani ɗa na gari wanda yake masa addu'a, aw waladin salihin yad'u lahu, wato ya bar wani ɗa na gari wanda zai riƙa masa addu'a, wannan zai riƙa zuwa gare shi. Sannan da yawa malamai suna cewa babu wani aiki da ɗa zai aikata na alkhairi face an kai ladan wannan aiki zuwa ga mahaifin wannan ɗa yana cikin kabarinsa. To amma idan sharri zai aikata, za a kai wa uban wannan alhaki ko ba za a kai masa ba? Ya danganta. Idan uban shine sanadiyya na ya riƙa aikata wannan abun, shi ya ɗora shi a wannan hanyar, babu shakka zai iya samun wannan alhaki bisa umumin duk wanda man sanna fil Islami a sunatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Almuhim, ina so Hannafi ɗan gidan Rabilu Musa ɗan Ibro ya kalli wannan shirin nawa kuma ya yi aiki da wannan nasihar da nake masa a yanzu, domin ita ce za ta fi zama alkhairi a gare shi da mahaifinsa a halin da ake ciki a yanzu a cikin kabarinsa. Na gani a shafin sada zumunta wani bidiyo ana yaɗa shi, kuma shira ce aka yi da shi wannan yaro, wanda da na tsaya na kalli abin na fahimci cewar ana ƙoƙarin a sake dawo da shi yaron wato zuwa ga fagen da babansa ya bari na sana'ar barkwanci, kamar da suka yi take da kyan ɗa ya gaji ubansa. To aka nuna cewa gashi nan ɗan gidan Ɗan Ibro ya hau kan irin sana'ar mahaifinsa, sai aka saka wani bidiyo, na buɗe na kalla, kuma hakan ce ta sa na ga ya kamata in shiryar da wannan nasiha zuwa ga ainihin wato ko shi Malam Hannafi, wato ɗa a wajen Rabilu Musa Ɗan Ibro. Nasiha ta farko a gare ka shine ka yi ƙoƙari a matsayinka na ɗan adam wanda yake, ko in ce matashi mai tasowa a yanzu, wanda yanzu kake ƙoƙarin gina rayuwarka. Babban abin da nake baka shawara a kai shine ka bar wannan hanya, domin ba hanya ce mai kyau ba. Abin da ya fi dacewa da kai a matsayinka na matashi shine karatu. Wajibi ne a daidai wannan lokacin ka mai da hankali kan ilimi, iliminka na boko da iliminka na addini. Wannan ya fi maka alkhairi daga fagen da waɗancan mutane suke so su cuce ka, su sake su saka ka a ciki bayan mahaifinka ya bar wannan fage. Domin ka duba future ɗinka, kuma ka duba yanayin yadda zamani yake tafiya, sannan ka duba wasu manya-manya daga cikin jarumai na wannan masana'anta waɗanda ba su yarda 'ya'yansu sun shiga fagen ba. Sannan kuma ko da sun saka 'ya'yan, suke bi daga baya suna janye 'ya'yan nasu, suna mai da su hanyar da suke ganin za ta fi ɓullewa a gare su a matsayinsu na yara masu tasowa. Ka rufa wa kanka asiri, ka tsaya ka gina rayuwarka a matsayinka na matashi mai tasowa. Ka bar wannan hanya domin ba ita ta dace da kai a halin yanzu ba. Babban abin da ya dace da kai a yanzu shine ka mayar da hankali wajen neman karatu, ka tsaya kai ilimi. Kuma su waɗanda suke ƙoƙari su jawo ka ka faɗa wancan fage.
Da su sauran abokan sana'ar mahaifinka, ni a tawa mahangar ba su yi adalci ba in har suka baka ka faɗa cikin wannan koma a yanzu. Iya ƙaunar da za su iya maka da ƙaunar da za su iya nuna mahaifinka shine su tsaya su ga ka yi karatu. Ka koma ka yi karatun boko wadatacce, ka yi karatun addini wadatacce. Sannan zai yi kyau a ce mutanen da suke ikirarin masoyan mahaifinka ne, kama daga kan waɗanda suke a cikin waccan masana'anta ta fina-finan Hausa, kama daga kan waɗanda wala'alla abokan mahaifinka ne, kama daga kan waɗanda suke tare da shi mahaifin naka kullum a cikin akwatin talabijin suke kallonsa yake wasanni yana faɗin abubuwan da suke musu daɗi. Ina ganin ba su riƙe alkawari da amana ba in suka bar ka ka ci gaba da wannan wasan barkwancin, don ba za su ba 'ya'yansu su ci gaba da yi ba. Ba komai ya sa suka yi hakan ba sai dan suna hange musu gaba ne. Kowa fa so yake a ce ɗansa ya ginu, ko da a ce babu wannan masana'anta, to dama wannan ɗan yana da wata madafa. Sannan kowa fa so yake a ce ɗansa ya zama nagari. Babu fa wani uba, sawa'un wanda yake a waccan masana'anta ta barkwan, masana'antar fina-finai ko watanta, wanda zai so a ce ɗansa tun yana yaro kawai sana'ar fim ya sani. Ko da a ce dai ya yi karatu kuma a ce ya shagala wajen yin wannan wasannin, ba wanda zai so haka. Wataƙila hakan ce ta sa suke janye 'ya'yansu a yanzu daga wannan masana'anta, suke so su bi hanya wata hanya ta daban. Wala Allah ko da suna da ra'ayin 'ya'yan nasu su dawo su yi wannan sana'ar, to suna so sai bayan 'ya'yan sun girma, sun gama yin karatu, su sake dawowa su ƙara shiga wannan masana'anta, suna da wadataccen ilimi, suna da ainihin wato ƙwarewa ta rayuwa, sama da a ce wai ainihin wato ko sun fara tun suna ƙanana sun girma a cikin waccan masana'anta. Wataƙila irin wannan shine hasashen waɗancan ire-iren mutane. Saboda haka nake ganin waɗanda suke ƙoƙari su dawo da kai cikin wannan wasan barkwanci ba ƙauna suka nuna ma ba, ba kuma ƙauna suka nuna mahaifinka ba. Ƙauna ita ce a ɗora ka a hanyar karatu. Ko da a ce kana yi, ta yiwu dama kana karatun a yanzu a halin da ake ciki, to kamata ya ka riƙe karatun. Sannan kuma su masoyan mahaifin naka, yana da kyau a ce bayan ka yi karatu su tsaya tsayin daka wajen su ga wace sana'a ka tsaya akan ta wacce za ka riƙe da ƙafarka. Abin da za ka ginu rayuwarka ta yi kyau a gaba, ba abin da zai rusa ka ba. Wannan nasiha ce da duk wanda yake ƙaunar ka iya abin da zai gaya maka kenan. Amma wannan hanyar ta wasa da barkwanci, a bisa nasiha wanda ka batta. Sannan baya ga haka, idan muka duba abin ta fuskar addini, za mu ga cewa abu ne wanda Allah da manzansa ba sa so. Hadithi ingantacce a cikin Sunan Abi Dawuda da ainihin wato ko Jami'u Tirmidhi, a cikin waɗannan littattafai da na ambata maka da wasunsu, akwai hadithin Bahaz ibn Hakimin an abihi an jaddihi, wato Mu'awiyatu ibn Haida, yake cewa ya ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: Wailul lilladhi yuhaddithu an-nasa, wailul lilladhi yuhaddithu an-nasa fayakdhib liyudhika an-nas, fawailul lahu, fawailul lahu. Manzo Allah ya ce azaba ta tabbata ga mutumin da yake ba mutane labari sai kuma ya tsula ƙarya kawai dan ayi dariya. To annabi ya ce azaba ta tabbata a gare shi, azaba ta tabbata a gare shi. Kaga in ka duba wannan hadisin zaka gane cewa wannan wasan da kuke yi, wannan wasan barkwancin bai halatta ba. Domin wani abu ne wanda ake kirkira na ƙarya a yi kawai don mutane su ƙirƙire da dariya. To idan ka fahimci ainihin wato wannan hadisin da na karanta maka, za ka gane cewa waccan sana'a irin wacce mahaifinka ya yi sana'a ce da take ba mai kyau ba. Kar ka ruɗu da yawan masoyansa da yanayin mutane, ko kuma bayan ya rasu ana ta cewa Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kada wannan ya ruɗe ka. Ka yi ƙoƙari ka yi abin da Allah zai yarda da kai ranar gobe alƙiyama, ka kuma nema wa mahaifinka gafara akan abin da ya na kuskure. Kar ka ruɗu da yawan mutane. Wani abin da ya kamata shine ka yi koyi da mahaifinka a cikin kyawawan ɗabi'unsa. Amma irin waɗannan abubuwa na barkwanci ba abu ne da ya dace a ce ka bi sahun mahaifinka ba. Ka jajirce wajen nema masa gafara shi kansa. Domin ina jiye maka tsoro a halin da ake ciki a yanzu, mahaifinka yana kwance a kabari, wasu sun jawo ka sun dawo da kai kana irin abin da yake, ba ka jin tsoro a riƙa rubuta masa alhaki idan ka aikata wata katobara? A daidai wannan yanayin mahaifinka yana buƙatar addu'a. Alhamdulillah, mahaifinka mutane sun kyautata zato a kansa wajen mu'amala, har ma mun ji an ce mutum ne mai son ciyar da miskinai da talakawa da marayu. Babu shakka wannan alkhairi da ya aikata, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya masa gafara, ya masa rahama, ya sa ya zama sanadin shigarsa aljanna. To bisa wannan nake kwadaitar da kai da kai koyi da mahaifinka cikin ɗabi'un da wala Allah ka fi kowa sanin ɗabi'un mahaifinka ne masu kyau.
Ɗabi'un da suke ba masu kyau ba ne, ko da dubban mutane suna ganin abu ne mai kyau, matuƙar ba mai kyau ba ne a wajen Allah da manzansa, ka yi ƙoƙari ka bari. Wannan ita ce nasiha ta a gare ka, ya kai wannan matashi. Ina roƙon Allah Subhanahu Wataala ya sa saƙo na ya kai gare ka. Kuma ina kira ga sauran 'yan uwa waɗanda suka shagaltu da irin waɗannan kallace-kallace, mu sani cewa duniya ba wajen zama ba ce. Ko da dai za ka yi kallon fim, to ka sa a ranka bai halatta ba. Ko da za ka kallaci fina-finai irin waɗannan, ka yadda cewa haramun ne. Haka su ma masu sana'ar, ko da dai za su yi, to su riƙa ji a ransu fa ba halal suke aikatawa ba. Amma in suka halatta, babu shakka sun halatta abin da Allah ya haramta musu. Muna roƙon Allah Subhanahu Wataala da ya sa mu gane gaskiya, ya ba mu ikon aiki da ita, ya sa mu gane ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Allah ya ji kan marigayi Rabilu Musa ɗan Ibro. Wannan shine ƙarshen wannan nasiha tawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.